بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muke karatu na mako-mako wanda muke karatu mai take aƙida, amma kamar da mai kallo zai gani, yau taken karatun namu shine malaman demokradiyya. Yau ne muka dawo karatu insha Allah kamar yadda muka alƙawari, kamar yadda yawanci mutane sun san abin da ya faru a baya. An samu wasu ganganin malamai na 'yan demokradiyya da suka kai mu wajen gwamnati cewa ƙorafai kala-kala. To akwai wata organization da ake kira Bureau Religion Affairs ta nan Suleja, ta Niger State Terminal. Wata gayyace mu cewa a zo a yi zama, wanda muka je kowa san abin da ya faru. Suka tuhume mu cewa muna karatu irin na 'yan Boko Haram kuma da aƙida na Boko Haram, wanda suka ce mu dakata za su bincike, bayan sun gama bincike za su neme mu. To daga nan sai suka ci da aiko saƙo da yawa. Suka ƙara aiko ta takarda cewa ai ina da alaƙa da Boko Haram. Wata takardan kuma suka ƙara aika wa kwamishina na 'yan sanda na Minna, suke ce masa wai ina sukan demokradiyya kuma ina zagin malamai, sannan ina koyar da jihadi. To sai bayan wannan sai suka turo wata leta ɗin kuma wannan Allah da duk za mu samu da su gani cewa mu zo an gama bincike. To sai muka je muka tambaye su akan binciken da suka yi, shin mu ɗin 'yan Boko Haram ne ko yaya? To sai Allah ya matsa bakin su, da yake taron wajen shi ogan taron faɗan ɗarika ne da kuma abokinsa ɗan Izala. To kaga ai ba zai yi ba. To sai suka ce lokacin ma da aka yi Boko Haram ma ba ni da wayo. To kaga magana ta rushe kenan. Ka ce dan Boko Haram kuma ka ce lokacin da aka yi Boko Haram ma ban da wayo. To wannan karan Allah ya sa mun samu mu recording duk abin da aka tattauna mun ɗauka. Saboda haka yanzu hujjan cewa Boko Haram ne ko kaza ne ya riga ya ƙare. Tunda sun kasa tabbatarwa. Su a wajen ma wani abu mamaki suke ta ba labarin Boko Haram ne. Wannan ya ba labari Boko Haram ta kaza, wannan ya ba labarin, ce to shikenan karatu ya ƙare. To amma suka matsa cewa wai muna sukan demokradiyya. To dan Allah akwai mutumin kirki da bai su suka demokradiyya ba? Musulunci ce? Shi yasa su ji da kyau, Allah ya tsine mu demokradiyya, Allah ya tsine mu shugabanninta, Allah ya tsine mu malamanta. Kuma wannan shine aqida kuma shine addini a wajen, kuma ba wanda za mu daina sai wanda aka daina yi. Muna faɗa da kyau ku ji kenan. Allah ya tsine mata albarka. Kuma na rantse da Allah daga yau ba wani ƙungiya ko Trump ne ya buɗe ta za ta ƙara aiko mana wani takardar gayyata ko ta turo mana wani saƙo ko mu zo za ta tattauna da mu. Mu ba yaran uban kowa ba ne, kuma ba ƙungiyar uban kowa muke ba. Ku je ku yi abin ku, mu abin mu, ba abin da ya shafi mu. Wancan ɗin ma mun yi ne mun sha ƙalubale, in kun isa ku fito ku ba da amsa mana. Talakawa suna jiran ku, mutanen gari suna jiran ku. Mun ce demokradiyya shirka ne, kafirci ne, duk wanda yake ya zama kafiri ya zama mushriki. Zai dawo. Na'am. Yawwa, shine maganar gaskiya. Ko Trump ne ya buɗe wata ƙungiya da sunan addini, ta ka takarda wai tana buƙatar mu zo mu tattauna, sai mun yaga ta. Ba ruwanmu da kowa, ba mu ƙungiyar uban kowa. Ku je ku yi addinin ku, mu addinin mu. Mu addinin mu ne demokradiyya kafirci ne, haramun ne, shirka ce. Wannan shine addini a wajen mu. Kowa ya je addininsa.
Don haka ba wanda za mu ƙara kula ko wani abu. Ƙalubale, talakawa suna jiran ku, duniya sun kasa kunni suna jiran ku. Mun ce a kira malami ya mana karatu, ya ce demokuraɗiyya musulunci ce, ya ce demokuraɗiyya ana shiga don lalura, kun kasa, sai dai ku ta zagi, ku ta surutu. Abin da muke buƙata kenan. Shi za duk wanda muka ga zai mana magana, in ba wannan zai mana ba, za mu kula shi ba, za mu kula shi ba. Sannan in da rashin mutunci, wa'annan suke kiran kansu musulmai, ba ana koyar da jihadi. To dalan ana koyar da jihadi, musulmi daɗi zai ji ko haushi zai ji? Daɗi zai ji ko haushi? To da mushrikai ne, shi yasa. Amma in ba haka ba, Allah subhanahu wata'ala ya kawo ayoyin jihadi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da jihadi, ko kuma yanzu ka ce za ka karanta, wai ka nemi faɗa. Yanzu ana mutane ba musulmai ba, abin da ya so musulunci. Don wallahi duk wanda ya kyamaci abin da manzon Allah ya zo shi, wallahi arne ne, ba musulmi ba ne. Ga ayoyi nan da yawa na jihadi a Qur'ani. To in kuna so a daina karantarwa, abu mai sauƙi ma, ku canja Qur'ani. Ku je ku an so mana su Zakzaky mu dinga amfani da shi ma. Ku canja Qur'ani, ku canja Qur'ani, shine abin da za ku yi. Amma ba inda za ga ayoyi a Qur'ani kuma ga cewa ana karantar da jihadi. To ga mun wata doka ce a Najeriya cika karantar da jihadi. To kuma kai kana tunanin akwai doka ta cika karantar da jihadi, mu za mu bi ta ne? Ai tukunnan ma mun gaya muku ai. Sai mun fara tarihi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku ga da ake karantar da jihadi. Da wuka za mu zo, takobi, mu gaya muku da ake sare wuyan arni, kuma ji da kyau kenan. Saboda haka wannan maganan banza ce, ba uban da ya isa ya hana mu. Muna ƙara faɗa, ba uban da ya isa ya hana mu karantar da addinin musulunci. In ka taɓa sai su ce ai Nigeria is a secular state, ko kowa da yanci addinin da ya ga dama. To mu me yasa ake so hana mu namu addinin? Yanzu yan Shi'a ba sun ce ba su sahabbai ba? Wa ya taɓa su? Akwai wanda suke cewa kowa Allah ko babu, me ya taɓa su? Yan Shi'a, yan Kala Kato, kowa ba abin da yake yi ba kenan. To amma ku gane, duk lokacin gane ce wai yancin addini a Najeriya ko a duniya, a'a, ana nufin idan shirka za a yi wa Allah. Idan ka zo za ka tare shirka, to kowa zai kare kai shirka da yancin addini. Amma ka zo ka tare tauhidi fa, baka da yanci. Haka wannan mu shine addinin mu, kuma wallahi shine addinin annabawa. Kuma wallahi idan baka riƙe wannan addini ba, wallahi kai ba musulmi ba ne. Allah subhanahu wataala cikin suratul Al-Imran yake cewa wa idh gadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. Allah yake cewa ka tuna lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sammako ya fita daga gidansa da sanyin safe, yana me? Yana jera sahabbai dakarun yaƙi wajen da za a yaƙi. Ana cewa kai Abubakar tsaya nan. Bai ɗauke ba? Manzo Allah ya cewa wani tsaya nan, wani tsaya nan, wani tsaya nan, in arni ya zo nan cire masa wuya, kaza kaza. To ayan kake so a daina karantawa? Gashi Allah subhanahu wataala da kanshi yake faɗa, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi, harridil mu'minina ala qital, alal qital. Manzo Allah ya ce ga kodai ka zaburar da waye da mu'minai wajen me? Wajen jihadi. To kun ci ana karanta jihadi, a daina karanta Qur'ani kenan? Eh, kafirai zindiƙai. Allah ke cewa in yakun minkum 20 sabiruna yaghlibu 200. Allah ya ce idan akwai sahabbai mazaje guda 20 masu haƙuri, Allah subhanahu wataala ya ce za su me kar da arna 200. Wannan farkon musulunci kenan. Duk sahabi ɗaya arne nawa? Arne 10. Da Allah Bible ne wannan ko Qur'ani? Ko ka ce a dinga da jihadi, wannan ka ta jihadi. Farkon musulunci duk sahabi ɗaya, lokacin ma da babu yawa, duk sahabi ɗaya arne nawa? Arne 10. Amma saboda lalacewa, dan yaro zai shigo gidanka dan wuka a hannu ko wai ya zo sata, wai kawo wayan ka bashi. Lalacewa ne. Allah yake cewa wa in yakun minkum mi'atun yaghlibu alfan min alladhina kafaru bi annahum qaumun la yafqahun. Allah yake cewa idan akwai mazaje sahabbai guda 100 za su ci galaban arna nawa? 1000. Qur'ani ne fa, wannan shine addinin mu. Kuma wallahi akan ta za mu rayu, akan ta za mu mutu. Wannan addini ba da za mu sauka. Mu ba ga saka mana barazana ba. Haka Allah subhanahu wataala yake cewa Idh yuhi rabbuka ila almala'ikati anni ma'akum fasabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba fadribu. Kun jin da ake Allah ya ce ya aika mala'iku ce su tabbatar da digadigan mu'minai, sannan Allah ya tare da su. Allah ya ce zai jefa tsoro a cikin mai zuciyan kafiri. Duk lokacin da ana karatu akan aqida, tauhidi, kafirci, shirka, sai ka ji wani ƙaramin kafir ya fito, za a tada rigima. Wannan arni ne, arni ba musulmi ba ne. Yanzu ka tada addini shi tada rigima, ai za a tada rigima, na hango wata bala'i da masifa. Munafiki. In ka zo ka EU APC PDP ba ya hango masifa, bai hango ba, sai da za a samu kuɗi. Allah yake cewa zai jefa tsoro. To shi sa kullum za ga wannan munafikai da muke da su da mushrikai da kafirai ba sa so su je an magana me addini, ba sa su je an magana tauhidi, ba sa su je an magana jihadi. Me yasa? Hankalin shi, zuciyar ta fara tsoro, sai da shi san duniya ne a gabansa. Ga inda Allah ke koyar da jihadin ma kirike, Allah ce fadribu fawqal a'naqi. Allah ce in ka da kafiri a filin yaƙa, a filin daga, kame ka mushi duka ta kobi, kamar yanzu ka ce ka samu bindiga ko da ke za a yi koyarwan za a yi, ka samu bindiga kai setin nan. Allah ya ce ka duka kan. Allah sarki, Allah ji kan malam Sheikh Jafar, mufassir ko Imamu mufassiri ne kenan. Da Sheikh Jafar ya zo tafsirin aya sai ce fadribu fawqa al'anaki. To me hikima musulunci ya ce a duka saman me, saman wuya, alhali kuma an san wuya ake duka? Sai ce to hikima a cikin shine idan ka buge kafiri da mai takobi akai ya rikice ya haka ya haka, sai ka filla wuya. Tafsirin waye wannan? Sheikh Jafar ke, Allah ya masa rahama. Wannan shi ne tafsirin Sheikh Jafar. Allah ya ce wadribu minhum kulla banan. Duk inda ka bayan ka duka ne ya rikice, sai ka duka sauran ka kashe shi. Yanzu wannan laifi ne? Wai ana kanta da jihadi. Sai karin da suka kai na gaba, wai ana zagin malami. Muka ce aisha dala an zagi malami, me zai kamata yi? Ko ya haƙuri ko ya me, ko ya rama, shikenan ba abin da zai yi. Duk wanda ka zaga ko ya haƙuri ko ya rama. Kuma muna ce musu a kawo wajen da muka zagi malami guda ɗaya, a kawo. Kuma wannan ita ce sunnan rayuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kakan shi ma Annabi Ibrahim, da ya zo sai suka ce qalu samina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani yaro, yanzu ba yaro ake kira nan, ce wani yaro a Suleja, daman kakannin kuma mushrika ya suke kira annabawa yara. To me wannan tada hankali? Mu mun riga mun kanta Qur'ani, mun san duk abin da zai faru daga farkon rayuwar mu har ƙarshe. Duk wani abu da kake mun san kakannin ka sun riga sun wuce. Sai ya ce ga wani yaro can yana zagin allolinmu, haka sai ga Annabi Ibrahim. Shi ma manzon Allah sai aka ce ga ya ce yana zagin alloli. To yau kaga duk mun ce ana zagin, an ce muna zagin malamai, sai ce a mun tuna kakannin ku su Abu Jahal, su ma ga suka faɗa. Kuma ku duba lokacin da Izala ta zo ƙasar nan, da ta ce kar abu Inyasi, kar abu Tijjani, abu manzon Allah kaɗai, mai inda ku suka ce ana zagin waliyai, ana zagin musu malamai. Haka sai daga ga mai Izala. To yau mun ce kar abu malam kaza, kar abu malam kaza, kuma an ce ma muna zagi. Dama haka abin da ke. To mun zage malami ya rama, in kuma ba mu zage shi ba ka kawo mai, mun san ba mu zagi ba, amma muka zage shi ko ya yafe ko me ko ya rama, shikenan abin da zai. To amma kullun shubuhan iri ɗaya ce, ana zagin malamai, ana zagin manya, ana ma malamai shi kunya, mun ɗauko kwangila muna zagin malamai kaza kaza. Wannan shubuha ce ta su Abu Jahal, kakannin ku ya sun wuce. Kullun aikin su kenan da mai wannan. Saboda haka wannan shine abin da ya faru tsakaninmu da wayancan. Ayi na farko, ayi me na ƙarshe, mun dawo karatu, duk karatun da muke mun dawo, ba abin da ya haɗa mu da kai. Na rantse da Allah, in kana ganin ba mu dawo karatu ba, ku haɗa karatu wa'azi a bila ku gayyaci mu gan ba mu zo mu karatu ba. Saboda haka wannan maganan wani duk ya wuce, kar wanda ya ƙara aiko mai takarda. Kuma shawara ga gwamnati, ku je wayannan malamai su suke tada duk wani rikici kuke gani. Ko rikicin Boko Haram ta tashi, in ka bincika tarihi me za a ce maka? Malamai suka kunna wutanta.
Su suka dinga zuga gwamnati, wancan yaron kaza, wancan yaron kaza, wancan yaron kaza. To ma gwamnati ya kamata ku gane, idan malami ya zo yana wa'azi sai ka ji malami ya kawo ƙara, abu na farko da za ka yi sai ka duba ƙungiyarsu ɗaya, shine kawai. Idan ƙungiyarsu ba ɗaya ba, to kai in kana da hankali sai ka san me za ka yi, shine kawai. Ai mun je wajen DSS za mu rubuta takardu, za mu yi rubutu, sai tambaye ka kawai ta ƙungiya kake, sai ce mu ba ƙungiya, mu musulmai ne, sai buɗe baki. Ƙungiya ai dole sai ka zama ɗaya ce ba abin da ya haɗa da ƙungiya, Allah ya tsare da ita duniya lahira. Mu musulmai ne, ba abin da ya haɗa mu ƙungiya. To shi yasa duk lokacin da wani malami ya zo na wa'azi, gwamnati ko ku je Saudiya, shi yasa muka ba ku shawara a je Saudiya, ibo malaman Saudiya su zo su gaya mana gashi ana shiga shirka sai da me lalura ko maslaha, shikenan karatu ya ƙare. Wayannan malaman tun gaba ƙungiyar su muke ba, tun gaba kujerar su muke karewa ba, ba inda su mana adalci. Shi yasa muka ce a je Saudiya a ɗauko. Wannan shawara muke ba ku, ko zai muku amfani nan gaba. Idan wani ya fito yana kantar da addinin, sai ku duba akwai mai irin ƙungiyar shi. Idan babu fa, sai ku je can ƙasan waje Saudiya ku ɗauko malamai. Haka wani malami, haka wani sarki, wani shugaba ya taɓa a ƙasar Togo. Rikici ya faru tsakanin 'yan ɗariku ko ƙasar Togo ko wani ƙasa a Afirka, tsakanin 'yan ɗariku da waye da su 'yan Ahlus sunna masu kiran kansu Ahlus sunna. To wannan shi shugaban ƙasar sai rikici ta yawa, abin da ya shafi maulidi ne da sauransu da ya rikici, kuma shi arne ne ba musulmi ba ne. An sa shi a tsakiya, ya rasa ya zai warware matsalar. Sai ya tambaye, sai ce wai wannan addini daga na aka kawo shi? Sai aka ce daga Madina. Madina ko? Eh. Wallahi sai ya je ya ɗauko malamai daga Madina, arne ne ba, sai ya kawo garin, sai ya tambaye su me manzon Allah ya yi, me kaza kaza yi. Haka ya so min matsalan aka wuce. Sai haka za ku je ku ɗauko malamai na Saudiya ne, karatun baya dukkan mu mun kosa da mu talakawa muna so mu ji ana shiga shirka da lalura, kawai ana shiga ko maslaha sai a gaya mana. Sai da mu da ku duk mun ittifaki cewa mecece shirka ce. Domin Allah ya mana wani baiwa fa a wannan da'awan fa. Wallahi ban fa da'awa ba sai hatta mai sai da karas sai da ya gane demokradiya shirka ce. Shi yasa ba mu da wani buƙata mu zo muna maka karatu akan demokradiya. Ka ce shirka, mun ce shirka. Ka ce ayi, mun ce ba za a yi ba. Me dalilin mu? Allah ya hana shirka. Kai kuma me dalilin ka? Shine muke so mu ji. Shikenan kawai karatu. Amma ba kuna wasa da talaka, kuna wasa da addininsu. Ni kuma ina jin mamakin mutane ba. Ka yin me yasa ka yi maulidi? In ka taba dan izala, me yasa ba ka maulidi? Sai ce ai manzon Allah bai yi ba, babu hujja. To amma an ce ka je kai shirka, wani hujja aka baka? Kaga son zuciya, kai ma kanka baka natsu ba. Nan ka yi maulidi saboda babu hujja, amma kuma ka je ka yi kafirci babu hujja. To waye fa hankali kenan? Shi yasa na rantse da Allah, kaga yin ɗariku wala sun fi nan izala hankali, wala sun fi sa hankali. Saboda har yanzu ɗan ɗarika bai da cewa shirka yake har yanzu duk inda za ku yi ɗan ɗarika zai ce maka a shi son waliyai ne, bai da ba. To amma duk ɗan izala an zai je zaɓe fa zai ce maka me ya yi da shirka ce. To dan Allah ka yi da shirka, to me dalilin da aka je ka aikata? Babu, amma dai ka yi. Shi ko ɗan ɗarika bai da shirka yake ba. Shi yasa ka waye, kakka ce za ka ma malami biyayya. Duk malamin da ka bi shi akan ɓata, wuta za ka yi. Sai kun tsine wa juna a ranar tashin kiyama. Ka je kanta Qur'ani ma. Yawma tuqallabu wujuhum fin nar yaquluna ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasul. Ran da za a kifa wuta fuskan mutane akan wuta, 'yan wutan jahannama, sai su dinga da dama su ce dami wa Allah biyayya, dami wa manzon Allah biyayya. Sai su ce qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara ana fadaduna sabil. Sai su ce ya Allah, mun ma shugabannin ƙungiya biyayya ne. Eh, ai kafircin da na da yanzu ne, ai shugabanni ake biyayya, ai manyan mu ne, masu anguwa ne, shugaban ƙungiya ne na kaza ya tashi ya iyo ya ce musulun musulun, ka bi shi. Kaka tunanin waƙa dan ya daga ya ce musulun musulun wai ka bi shi, wai ka ji lahira za a tsoma ka a wuta ka ce ai wani ne ya sa ka. Da haka jin da za su yi qalu suke cewa ka suke rabbana atihim dhaifaini min al'azabi. Ana zuwa su ce Allah ninka musu azaba kala biyu tun ga sun gabatar da mu. Sai suka ce wal anhum la'anan kabira, Allah ka tsine musu albarka. Duk wanda ya je sa ka je kai zaɓe, wannan za ku yi a gaban Allah. In dai bai baka hujja a Qur'ani ba, bai ba ku hujja a Qur'ani a sunnan manzon Allah ba, wannan abin sai kun yi shi wallahi a gaban Allah. Ga ayoyi nan da yawa. Lokacin za a yi bara'a ko iz tabara alladhina tubi'u min alladhina taba'u, duk ga ayoyi nan. Shi yasa ba hujja ba ne babanka ne yasa ka shine shugaban ƙungiyar chairman ko na party, ba hujja ba ne, ba ruwan Allah da wannan. Shi muqallidi ba shi da uzuri fa, jahili ba shi da uzuri. In ka bi shirka ba ka yi da uzuri. Ka tsaya ka san me kake yi. Kabarin nan kai kaɗai ne. Duk wani abu da ka ji na daɗi duniya ɗan lokaci ne kaɗan. Sai da haka sai ga ana ta ƙarya muna zagin malamai. Dama wannan shubha ce, dama za a faɗe ta. To wannan shine. Sai da haka wannan shahadin zuwa gwamnati da kuma kowace ƙungiya, ko Trump ne ya buɗe ta, ba mu ba ita. Duk wanda ya ƙato mana wasiƙa, wallahi tallahi sai mun yaga ta, mun ƙona ta, mun tura mishi toka. Ba abin da ya haɗa mu da kai. Karatu ne, in mun faɗa ka faɗa, shikenan kawai. In mun faɗa ka faɗa, ba ruwanmu da kai. Ba wani ɗan iska zai ƙa kiran mu je muna ɓata kuɗin mai mota a mai muna zuwa muna da, ba abin da ya haɗa mu da kai. Duk abin da za ka je ka je ka je ka je, ba abin da ya haɗa mu da kai. Kowa ya je addininsa. Mu wannan shine addinin mu, kuma akan shi za mu rayu, kuma akan shi za mu mutu. Da haka wannan shine. Da haka maganan banza ne. Wai a ce wai ana zagin malamai, ana wai musulmi, ana zagin, wai ana sukan demokradiyya. Bayan kai ma shege munafiki fa kake cewa kai ma shirka ce. To kai ma ya soke ta ko bai soke ta ba? Duk abin da aka ce abu shirka abu mai kyau ne. Don haka wannan shine. Sannan bayan ɗan hutun da muka yi, akwai wasu malamai da yawa wanda suka kira mu, wasu mu haɗu da su face to face, sun yi mana nasiha sosai, sun ja hankalinmu akan wasu abubuwa da suke gani. To muna musu addu'a Allah saka musu da alkhairi. To amma kullum idan aka zo, na rantsi da Allah ku ji, duk Najeriya wallahi har su wa'annan yan biro din, wallahi duk Najeriya wallahi ba wanda ya ce bata kake kai, babu. Duk Najeriya ba wanda ya ce wannan bata ne, sai dai ya ce maka me hatsari ne shi, shikenan kawai. Zai ce wannan abin da ka ɗauko akwai hatsari. To mu wannan kalma muke so mata gyara. Ai babba yana ma yaro wa'azi ko yaro yana babba wa'azi. Wannan kuskure ne. A zo ana karantar da tauhidi, ana karantar da alkufru bit tagut, ka ce wai fitina za a kawo ko hatsari ne. A'a, wallahi wannan kalma ce mai hatsari sosai, kalma ce mai hatsari, ba a faɗa. Sai dai ka ce mana wannan hanya ita ce hanyar da Annabi Nuhu ya bi, Annabi Ibrahim, Musa da Isa da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sun samu jarabawa da yawa. Sai ka ce Allah ya baka iko me cin jarabawa, shikenan kawai. Amma ka ce wai fitina ce za ta da hankali, wannan me yukhsha alaik, ana ji maka tsoro, kaka rasa imaninka. Kawai ka ce mana akwai jarabawa, Allah ya baku cin me cin jarabawa, Allah ya baku cin jarabawa, shikenan kawai. Amma mu duba mana tsakaninku da Allah, manzon Allah sai da ya rayuwa shekara 39, sai da ya kai 40 aka fara masa wahayi. Dan Allah kafin a fara manzon Allah wahayi, me sunansa a Makka? Al-Amin ko? Akwai wanda ya ci mishi kwala? Akwai wanda ya taɓa zage shi? Ba wanda ya taɓa zage shi. Amma da yanzu ce la ilaha illallah, me aka masa? Sai da ako. To wai su wannan abin ne ba sa so malama. Yana cikin alamar gane malami tsinanne dan demokradiyya ne. Wai ga malami yana wa'azi, wai an bashi yan sanda suna kare shi. Ka taɓa ganin Abu Lahab ya ba manzon Allah sojoji suna kare shi na wa'azi? Kai ka san kawai kana faɗa abin da suke so ne. Ya za a kana wa'azi akan musulunci? Shi fa musulunci bai san reni, musulunci bai bin wani fa. Shi sai dai abin shi addinin tawaye ne kawai. Ko ka bi shi ko ya baka tawaye. To wai amma kuma wai sojoji yan sanda aka baka suna kare kawai kai malamin addini. Sai ka mana inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abu Lahab da Abu Sufyan suka bai sojoji suna kare shi yana wa'azi.
Manzo Allah kafin ya fara wa'azi kowa a garin ba mai zage shi. Yana farawa aka zage shi, aka ce mishi mahaukaci, aka karya masa haƙori, aka kore shi a gari. To tsakaninku da Allah za ka zo ka irin wannan da'awa irin ta manzon Allah, ka fi shi falala wajen Allah ne? Manzon Allah masa wannan abu? Yaƙin manzon Allah guda nawa yi? Sojoji da ya tura wajen 100 da wani abu. Duk akan menene? Akan fa la ilaha illallah ce ba. Duk fa akan ta ba fa wani sata yi musu. Ba sata yi musu ba, ba zagin su yayi ba, akan la ilaha illallah. To yasa muke jan hankalin wayannan malamai. A jarabawa ba fitina ba, jarabawa ce wacce ta samu manzon Allah, wallahi sai ta same ka, domin baka kai shi daraja a wajen Allah ba. Mu dawo nan ƙasa ƙasa sai Ibn Taymiyyah, me ya same su? Mu dawo ƙasa ƙasa Muhammad bin Abdul Wahhab, me ya same shi? Shi yasa wayannan malamai ake su wahabiya, inda duka ba su gane ba, ba wahabiya ba ne, ba wahabiya ba ne wannan, wasu kuwa ko suke. Mu dawo nan ƙasar namu, Muhammad Usman bin Fodi, dan Fodiyo, sai da aka kore shi a garin su. Ba annabin da ya zo wanda ba a mushi me ba a mushi cewa za a kore shi ba. Annabi Shu'aibu mai suka ce mushi? Suka ce wallahi Shu'aibu, ko ku dawo ku yi addinin da muke yi, ko mu kore ku a garin ku. To wai duk malaman ba su kanta wannan ayoyin ba ne? Duk ustazan ba su kanta wannan ayoyin ba ne? Duk inda kana wa'azi ko kana karantarwa, wai kana zaman lafiya a unguwanku, kai wata ɗaya ba wanda ya zage ka, in ka fita kowa ya gaishe ka, a anta minhu, tare kuke. Allah ya kiyaye, ba in yasi nake zagi ko. Kana tare da su, ba inda za a yi. Domin a lokacin da ka ce min in bi, na ce ba zan ba, me ya shiga tsakanin mu gaba? Wannan ita ce, ba inda za a yi. Ya tsaya? Saboda haka wannan shine. Saboda haka mun gode da nasiha da malamai suka yi, amma su dinga gyara lafazin su. Ba wata fitina. Manzon Allah na irin abin da ya sha shi zaka sha, inda zaka yi wa'azi irin nashi. Duk wanda ya zo har duniya ta nade haka za a yi. In kai ka zuwa lafiya da jama'a, kowa yana tare da kai, inda demokradiyya suna turo maka, to kai ma fa a cikin su kake, ba ku da bambanci a wajen Allah. Sai haka mun gode nasiha sosai. Daga nan akwai wasu ko da sunan raddi ne ko su ma dai su yi magana ne. Oho, ana ga an turo wani datta daga Jalingo ko ya zo Suleja. To mun sha zai ba mu ansa ne, sai muka ji ya hayaniya ya wuce. Ai hayaniya kai datta a Jalingo ba kai yaki ba, hayaniya kai, surutu kai. Abin da muka tambaya a wajen ku duka duniya tana ji, muka ce a kawo da ake shiga demokradiyya saboda lalura da maslaha, shikenan. Na rantsa ya kawo ayan ku, ya kawo hadisi, mun daina. Shi ke abin da muke buƙata. Idan ba mu fa, wallahi shikenan. Sai da ku tuba ku bari. Saboda haka akwai wasu da yawa da suka dinga raddi da sauransu. To gaskiya a ka'ida na raddi yanzu ba mu kula kowa ba, sai wanda muka ga ya ɗauko hanya na karatu ne. To shi nake jin tausayin su Baffa. Asalin babban hujjar su Baffa guda ɗaya kuma an kashe shi, shine cewa ƴan Boko Haram ne. Gashi an ce ma da aka yi Boko Haram ba mu da wayo. To Baffa sai a nemo wata me, sai a nemo wata abin da za ka yi magana a kai. Sannan sai akwai wani ya ce zai magana a kan Asadus Sunna ne kowa ne. A Asadus Sunna ba sai ka magana a kanmu ba, kawai ka buɗe Qur'ani da sunna ka gaya mana, ka ce gashi ana shiga dan lalura, ana shiga saboda kaza, shikenan ka gama da mu. Za mu zo har gidan maka godiya. Idan babu duk abin da za ka yi surutu ne a wajen surutu ne, ba za mu saurare ka ba. Sannan akwai wani Jamilu Bauchi Jahun ko, shi wannan yana ta magana, yana ta surutu, duk mun ji abin da yake faɗa. To amma shi mutane sun ga mu tare da shi, ya zo gida ya same ni, muka tattauna, sai yake gaya mun ga fa shi irin tunanin da suke yi a kai, cewa fa duk Najeriya ana jiran lokaci ne kawai fito da bindiga. Sai ce masa ni ba haka nake ba, mu yanzu muna cewa za mu kantar da mutane ne. Sai ce to malam ya kamata ka yi musu magana kowa ya fahimce ka. Sai ce ba matsala. Da muka sallar la'asar sai ce to ma ya zo mu yi live tare. Sai muka yi live tare aka wuce.
To kwana biyu ka zo ka tambaye, na ce maka ba makami, ni ba makami zan ɗauka ba. Na ce maka me za mu yi? Karantar da al'umma za mu yi. To kwana biyu sai koma yana ta karatu, wai za mu tada rikici, za mu tada masifa a tsaye, kaza kaza, surutu mara amfani. To shi wannan kwata-kwata bai ma fahimci addinin musulunci ba. Domin shi a tunaninsa, idan ka fito kana wa'azi, in ba a ɗarika kake ba, to aiki ya kama ka, me za ka yi? Ka dinga sokan ɗarika. Mutane da yawa sun ji lokacin da yake cewa wai in bar da'awan musuluncin da nake yi, da'awan annabawa, wai in dawo kawai mu dinga dukan ɗarika. Ka ji dan Allah, ya mai da Musa kararruwa wayu kan ba mu san ba mu da aikin yi ba. Wa ya gaya maka mun zo dukan ɗarika ne? Mun zo dukan duk wani mushriki ne, da mai bindiga da mai carbi, duk su muka zo duka mu. Ba mu zo mu zara wani mu ba wani ba. Saboda haka shi kanshi aqidan da yake cewa Ahlus sunna bai fahimci Ahlus sunna ba. Saboda shi da kanshi, shi da malamin shi ma ba tare suke ba. Malamin nasa yake tunkawo da shi, Dr. Idris, Allah ya kara masa lafiya, shi kanshi mai ba tare suke ba. Dr. Idris ya ce yana dama zai iya ɗaukan bindiga ya yaƙi mai azzalumai. Kai ka fito ka ce aqidan ka kenan in ka isa. Ba aqidan ka ba ne kai. Dr. Idris bai ma wa'annan 'yan demokradiyyar kallon musulmai. Kai ka fito ka ce ma kai ma haka mana, ba aqidan ka ba. Ba aqidan ka ba. Dr. Idris yana kallon demokradiyya kafirci ce, shirka ce, ya sha faɗa. Kai kuma har yanzu ka kasa magaya mana mecece a wajenka. Yau in ka sai ka ce mana demokradiyya ai ba addini ba ce, gobe ka ce ai kuskure suke yi, jibi ka ce ai ba su halasta ba. To kaga kai baka ma san me ake ciki ba. To shi sa duk abin da kai ma mu ba za mu iya kula ka ba. Sai lokacin da kai da demokradiyya shirka ce ma, to sai mu kula ka. Sai kai ma muka tambayin da muke ma kowa, to tun da shirka ce ya halatta a shiga? Shikenan kawai. In ya halatta a shiga sai da lalura ko maslaha suka ba mu dalili. Wannan shi tsakanin mu da mu da kai. Shikenan, ba wani abu yake tsakanin mu da kai. Ba abin da yake tsakanin mu da kai. Wannan sako ne zuwa gare ka. Ba abin da yake tsakanin mu da kai. Duk wani malamin Najeriya da ka gan shi, ba wani alaƙar mu da shi. Alaƙar mu da shi guda ɗaya ne, shine wannan tambayan ya ba mu amsa. In ba zai iya ba kuma shikenan, ya kama gaban shi mu kama gaban mu. Saboda haka wannan ita ce. Ita wannan da'awa akwai jarabawa sosai sosai inda baka tunani. Shi yasa Allah da kanshi yake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum. Allah yake cewa wai shin mutane suna tunanin za su shiga aljanna ne bayan abin da ya zo mutanen baya bai zo musu ba? Me ya zo musu? Allah ya ce masathumul ba'sa wad darra'u wa zulzul. Allah ya ce mun kama sai jaraba kala kala, bala'i, masifa yayi yawa. Allah ya ce muka girgiza su hatta yaqula rasul wallazina ma'ahu ko amanu ma'ahu mata nasrullah. Sai da aka girgiza annabawan baya ba da mabiyansu, suna tambayan Allah, Allah yaushe ne nasara zai zo? Sai fa ka kai wani lokacin kafin Allah zai taimake ka. Allah ya ƙara tambaye, ya ƙara magana a cikin suratul mai Ankabut, alif lam mim, asiban nasu an yutraku an yaqulu amana hum la yuftanu. Allah ya ce kawai dan ka shiga ka fice demokradiya sai a ƙyale ka. Kawai dan ka ce ka yi imani sai kawai Allah kuma ya sauko maka daga shinkafa daga sama. Allah ya ce laqad fatanna alladhina min qabli. Allah ya ce ai na baya ma mun jarabce su. Haka Allah yake. Kuma shi jarabtan Allah yana kare domin me? Ya waye wake da gaske, waye bai da gaske. Ka san da mun zo muna demokradiya ce, da mun zo muna bin PDP, APC, kai ka san da yanzu mun tara jama'a. Sai da wani jarabawa ba ta shigo ba. Zan je in yakato sai in yaka muku. Karatu ya kare na jarabawa. To amma wannan da wanda muke fa, za a kama wani gobe a daure, a kama wani gobe a kulle, gobe a kama wani a kashe, duk sai an yi wannan. Shi yasa da yawa mutane suna ta kira suna cewa abin da ya faru kenan. To Allah ya kiyaye na gaba, cewa riƙe addu'an ka sai nan gaba. Ai ba ai komai ba. Ba a komai ba. Ba za su ban ba ba su ba mu ba su ba. Haka abin da ke. Inda ka ga manzon Allah nan ba a bar shi ba, to kai ma fa wallahi ba za a bar ka ba. Sai dai ka sauka akan harkansa. Ka dawo kawai 'yan duniya ku ci duniya ku je lahira, shikenan kawai. Amma in dai dawa za ka yi, to wallahi sai ya same ka. Sana ko shubuha na gaba wanda da yawa da shi suke yi, cewa wai muna kafirta mai sallah.
Muna kafirta mai la ilaha illallah, muna kafirta jama'a. Wai da yake ɗan izala, kai Allah shirye shi. Ɗan izala, ɗan izala ba, wai ɗan izala yake da baki ya cewa kana kafirta wani. Dan Allah ka duba gani. To da Allah goya mun, a Najeriya din da muke tafiya, waye musulmi? Tambayi dan izala, dan shi a musulmi ne a wajen ko arne, me zai ce maka? Arne. Tambayi dan ɗarika shi ma, sunan antin musulmai ne ko arna, me zai ce maka? Arna. Ka tambayi izala da ɗarika, ka ce musu ‘'yan Kala Kato, me za su ce musu? Arna. To waye wani abu a ciki kuma yanzu a Najeriya? Kai za a Najeriya ne ka fito ka kafirta wani sabon abu ne? Ba wanda ba kafirta a Najeriya ba. Waye ba kafirta ba? Duk wanda yake ji wani karatu, ko ɗan izala ko ɗarika ko shi'a, shi ma ya kafirta wani. To me ne yana abu wani shi ba kuma? Kuma yanzu tsaya, sallah da azumi, waye gaya muku wai sallah ita ce musulunci? Waye gaya maka wai azumi ita ce musulunci? Na yarda da Allah, sallah da azumi ba shi ba ne musulunci. Idan ba haka ba, ai dan anti yana sallah ko? Dan anti yana sallah. Amma kai ma ka san ƙarya kake ga ce dan anti musulmi ne. Wasu suka yana sallah ko? Dan gungun ai yana sallah. Amma da mai ka dan gungun, me za ka ce mishi? Za ka ce arne, sun ce yana sallah fa, ya faɗa la ilaha illallah. Ashe faɗin la ilaha illallah da sallah ba shine musulunci ba. Ba shi ba ne. Sai ka kiyaye sharɗin la ilaha illallah kafin ka zauna a musulunci. In ba ka kiyaye ta ba, na rantse da Allah, ba ka ma ba ma abin da aka da musulunci. Domin ita fa ku tuna, ita ku sani fa, ita addinin musulunci kaman fa sallah ne. Kaman sallah ne. Sallah yana da rukunai ko? Yawwa. Yanzu kana zuwa kai sallah, sai ka banka tusa a cikin sallah. Sallan ka ya me? Ya wure. Haka kana zuwa kai ɗau ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, sai ka ce kowa Allah ne. Ka tayi da wannan kalmar shahadan aiki, ba za ta maka amfani ba. Sannan yanzu dan Allah mutum sai ya ce mana ya yadda la ilaha, ce yana sallah, ya faɗa la ilaha illallah, sai ya zo ya ce amma sallah ba dole ba ce, ba wajibi ba ce. Allah me sunan shi? Ko kuma mutum yana sallah yana la ilaha illallah, sai ya zo ya ce mana zina ya halatta, ba haramun ba ce, me sunan shi? To wannan shi ya riga ya wuce, wannan karatun an wuce. Ba a Najeriya za ka wannan karatun ba. A Najeriya ba wanda bai kafirta wani ba. Wannan ba sabon abu ba ne. Dan ka ce wani kafiri a Najeriya sai me? Ba wani abu ba ne. Saboda haka wannan shi ne. Saboda haka talaka kullum da kai muke yi. Kullum da kai muke. Sannan abu na gaba wanda shi na ƙarshen Allah yadda shine abin da ya faru tsakanin Nijar ko? Nijar da Najeriya. To wannan saƙo muna son Allah da zai isa wajen shi Abdurrahman Tchiani ko? Shugaban ƙasar Nijar. Tchiani ko Tchiani, shugaban ƙasar Nijar. To shi muke so da kuma malaman ƙasar Nijar. Wannan saƙo muna so isa gare sun Allah yadda. Wannan bidiyo ne. Wannan bidiyo ne a nan Najeriya ya faru.
Duk motsa don ubanku wanda bai mutu ba. Koma haka. Ku juya shi da kyau. Ya mutu. Rike. Ka tabbatar ya mutu ko? Eh? Ya mutu?
Ba ƙara sa ka kai ba. Kun gani ko? Wallahi ya mutu. Wallahi ya mutu. Dan Allah, dan Annabi, Kabiru kawo, dan girman Allah. Ku kawo abin nan dan girman Allah, in kuna son raina. Kun gani ko? An kashe shi. An kashe shi. Kun gani ko? Dan girman Allah. Kun gani ko? Gane ya mutu. Gane sun kashe shi ya mutu. Nan na wannan ya mutu. Kun gani?
Ku ja shi ku yi.
To wannan shine ita ce me?
Halin da Najeriya yake ciki. Saƙon da muke so mu tura shi ne, wayannan 'yan demokradiyya fa kullum kashe 'yan Najeriya suke yi, kullum suna kashe su. Kuma abin da ya shafi Lakurawa, satin da suka shigo, satin wani ya kira ni daga Sokoto, ya ce malam ga fa abin da yake faruwa, mutanen ka fa sun ƙara kawo wasu sabon abu fa. To shi har ya gane, ya ce to Allah ya kiyaye. Lokacin ina da maganganu da yawa a kansu sai ban zo na faɗa ba. Me yasa? Saboda na san irin mutanen da yake rayuwa da su a ƙasar. Dabbobi ne, wanda dabbobin ma kuma mutattu ko sumammu ma. Idan na zo ne magana a kan Lakuran kowa ya kashe ma ce ne ogansu. Abu da za a iya. Ko kashe wani ya zagi ya zagi, gashi kullum ana kashe. To wannan ke so nuna malaman Nijar da shi shugaban ƙasar Nijar shine dan Allah irin wannan abu ka daina sa baki. Ka tsaya ka riƙe abin da ke gabanka, saboda wannan zai taɓa me mutuncin ko kuma tsakanin 'yan Najeriya da 'yan Nijar ɗin. So da shi ɗan Najeriya kun ga wancan da yake rawan jiki ya ce a kawo kuɗi, da zai koma gida fa ba zai sai bindiga ya ajiye a gida ba. Inda yana da budurwa sati mai zuwa zai iya sa ɗaurin auren shi. Inda kuke ganin shi haka, da zai tsira ba abin da zai yi, zai koma cin dusa ne tumakin da ake yi, kawai abin da zai yi. Ba su san me zai amfane su ba. Lokacin kake nuna musu abin da zai amfane su, lokacin kake zama makiyin su. Mu a ƙasar muke. Kullum muna ga talakawa wa'annan 'yan demokradiyyar shan jinin ku suke yi. Ku zo ku bar demokradiyyar nan a zo a shari'a musulunci, amma talaka yake zage mu. Amma kuma kaga shi ake kashewa kullum, kuma kullum ma kuma kullum zagin mu suke yi. Haka suke, ɗabi'an ƙasar ne. Mu Allah ya sa ba mu da zuciya, ba mu san me zai amfane mu ba. To ku Allah ya sa Nijar dai kun farfaɗo kuma dai kun tashi daga suma yanzu dai kuna gyangyaɗi. To Allah ya taimaka. To amma mu Najeriya yanzu har yanzu a suma muke. Saboda haka dan Allah irin wannan maganganu dan Allah ya kiyaye. Dan ka faɗa ɗan Najeriya zagin ka za su yi, ba amfani zai musu. Mu haka muke, haka ɗabi'a mu yake, ba amfani da zai mana. Kuma sannan malaman Nijar ku dai biyan malaman Najeriya. Malaman Najeriya kuke ganin su ba yawancin su ɗaɗɗe ne illa qalilan minhum. Ɗaɗɗe ne wanda mumbarin su ba a siya ba. Malaman Najeriya mumbarin su da suke huɗuban juma'a, mumbarin su da suke karatu ba yawanci fa gwamnati ta riga ta siya fa. Ka dai ɓata lokacin su. Shi yasa lokacin da fito maganin kaji wasu malamai suna me suna zagi suna cin mutunci. Inda ake siyan su Rarara fa haka aka siya su waye wayannan malaman fa. Shi yasa malaman Nijar duk abin da ya shafi talakawan Najeriya in dai na cutarwa ne daga 'yan demokradiyya, dan Allah ku sa me ku sa musu ido kawai. Wallahi za ku zubar da mutuncin ku ne, za su zage ku su ci muku mutunci ne. Domin mu haka muke, ba mu san me yake mana ciwo ba. Mu abin da muka sa a gaba daga aure sai me sai neman tuwo shine a gaban mu. Da ka ɗauko abin da ya shafa wani sana'a ne ko wani abu, to ba wanda zai zage ka. Amma kashe su ake yi, kashe su ake yi, amma kuma kullum zagi suke yi. Saboda haka ku kiyaye nan gaba. Wannan sarki shugaban ƙasan ka kiyaye. Najeriya ba a mata wannan. Kuma malamai ku kiyaye, ku ban mu a Najeriya. Haka za mu ci da zama da su har Allah lokacin da zai sa me su tashi daga baccin da suke ko daga suman da suke. Haka muke. Ba zuciya, ba sanin abin da zai amfane mu gaba, haka muke rayuwa. Saboda haka wannan shine. So saboda shubuwa da ake sawa cewa ai demokradiyya kaza kaza ne, za mu sa littafi in Allah ya rigo zan fara karatun shi, shine masailul jahiliya. Ku ji wa aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo shiga yake ko fita yake yi. Shi yasa wa'annan masu cewa lalura in ka ce mishi idan akwai Abubakar Siddiq da Umar da Usman da Aliyu idan suna da rai dan Allah za su shiga APD, PDP ko APC, me zai ce? Zai ce ka yi sabo ko? Saboda ka ci mutuncin sahabbai, ya za ka haɗa su da wannan abin? Ka yi maulidi ka ce saboda manzon Allah bai ba sahabbai bai yi ba. Mun ce maka in an manzon Allah ya zo zai demokradiyya ka ce ba zai yi ba, sahabbai za su yi ba za su yi ba, to kai uban me kai ka? Duk abin da aka ce sahabban manzon Allah ba za su yi ba, me kai ka ciki? Me kai ka ciki? Za ka za mu sa masail jahiliya, ku ji asalin aqidar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqidar manzon Allah in ya zo abu ana ya saba Allah ba shiga yake ya gyara ba, saba mata yake. Wannan shine addini. Za ka karatun in Allah da gobe za mu fara. Abin da fa dai Allah mu ladansa, abin kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali.